Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dangane da mutanen da dattijai ne, mutane ne waɗanda suke professors, masu ilimi, waɗansu daga cikin 'yan boko, waɗansu daga cikin malaman addini, waɗanda suke magana kan masu zagin Sardaunan Sokoto, wato Ahmadu Bello, da masu zagin Tafawa Balewa, da masu zagin Shehu Usman Dan Fodiyo, ko kuma mu ajiye Shehu Usman Dan Fodiyo, tunda shi masu zagin Shehu Usman Dan Fodiyo wannan matsalar su daban ne. Amma dai waɗannan mutum biyu, Sardauna da Tafawa Balewa, da farko na ga professors, waɗansu daga cikin professors waɗanda suke ƙoƙarin ganar da mutane ayyukan alkhairin da waɗannan mutanen suka yi. To, ko shakka babu, a waɗannan professors da suke ta ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi. Amma abin da nake so muku ƙarin bayani shine, duk wani wanda yake mai ilimi kuma dattijo, ko dai ɗan tsohon ɗan boko ko tsoho, ko in ce dattijo cikin malaman addini, yana da kyau ku gane masu zagin waɗannan mutanen mutane ne kala uku, kuma ba buƙata suke a warware musu abin a ilmance ba, domin duk wanda yake son a ilmance ya san amfanin Tafawa Balewa da Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, to a ilmance mutum tun yana firamare ya riga ya sani, in dai a arewacin Najeriya ne. Tun kafin ka je secondary school, tun kana firamare za ka dinga tsitsintar labarurruka na ayyukan alkhairi da waɗannan mutanen suka yi, kuma waɗanda ba ƙarya ba ne, waɗansu za ka gani da idonka bayan an baka labari a makarantar ku. Sannan da yawa waɗanda suka yi karatun boko a cikin waɗannan mutanen da suke wannan zagin, akwai wanda za ka ga a makarantarsu akwai ajin da za ka ga an ce Sardauna House, ɓangaren da za ka ga an ce maka ko dai a primary ko a secondary, za ka ga an ce nan gurin Sardauna House. Ma'ana, a waɗannan mutane a kowace irin makaranta suna da tarihi, ko dai ta islamiyya ko makarantar boko a arewacin Najeriya. Saboda haka duk wanda ka ga yana buƙatar wai sai an zo an warware masa ayyukan alkhairin waɗannan mutumin a ilmance, wayannan mutanen a ilmance, to saboda haka ƙari ba sai dai in ba ɗan Najeriya ba ne ba, ɗan wata ƙasa ne ƙetarwa. Amma in dai ɗan arewacin Najeriya ne, baya buƙatar a zo a warware masa, domin tuntuni malamai sun koyar da shi, kuma ya karanta a littattafan tarihi, ya tabbatar da abin da aka gaya masa haka ne. A kamar yadda na faɗa, na ce mutum uku a ɓangarori guda uku, mutane uku suke zagin waɗannan mutane. Na farko akwai ɓangaren Peter Obi, 'yan ɓangaren Biafra. A kasan kun san dama 'yan ɓangaren Biafra babu yadda za a yi su so Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, waɗanda su waɗannan mutane kakanninsu suka kashe Sardaunan Sokoto. Saboda me? Saboda ƙoƙari da suka ga yana yi wajen taimakon 'yan uwansa 'yan arewa. Suka haɗa kai a wancan lokaci, kakanninsu, iyayensu da kakanninsu suka haɗa kai suka zo suka yi wannan mutumin kisan gilla. To bai ishe su ba, saboda haka har yanzu abin na damun su, domin bayan sun kashe shi, waɗanda Sardauna ya taimaka, wato su ne tsofaffin sojojin da waɗansu a yanzu ba su mutu ba, suna nan a raye, irin su Babangida, irin su Murtala Muhammad, irin su Janar Sani Abacha da sauransu. Saboda haka waɗannan mutane ne, ko in ce tsofaffin sojoji ne waɗanda Sardauna ya taimake su. Kuma waɗannan da na lissafo su guda ukun nan ba ƙabila su ɗaya da Sardauna ba, domin ba Fulani ba ne, amma Sardauna ya taimake su har suka kai matakin da suka kai a soja. Saboda haka suka ga ba za su iya yadda da abin da ya faru ɗin nan na rashin mutunci da aka yi wa Sardauna ba. Saboda haka suka ɗau matakin da ya dace a lokacin. To saboda haka ɗan Biyafara, kar ka jira ɗan Biyafara wai kana jiran lokacin da zai zo ya ban maka su Sardauna, domin shi su Sardauna sun gama karya masa budget a rayuwarsa tun yana yaro ko tun kan a haife shi. Saboda me? Abinda suka so na tun a wancan lokacin su dominating arewa, su mayar da 'yan arewa bayi, su ne a ma'aikatan gwamnatin arewa, su ne a kamfanonin arewa. Sardauna ya maganin su, ya nuna bai yadda ba. 'Yan arewa su riƙe kamfanonin su, 'yan arewa su riƙe ma'aikatan gwamnatin su. Wannan shine abin da ya haɗa shi da Inyamurai, wanda shine har suka samu dama suka yi masa kisan gilla.
To sai kaso na biyu, su ne marasa tarbiyyan cikin 'yan Kwankwasiya, waɗanda su dama ba su koyi tarbiyya ba a yawon kamfen ɗinsu, waɗanda kuma waɗannan yara ne 'yan shekara 30, 35, 18. Ba ka buƙatar kai musu wani bayani, domin wannan bayanin na sanin mutuncin waɗannan mutanen a makaranta ake koyarsa, ko dai ta boko ko ta islamiyya. To yawancinsu ko sun je waɗannan makarantun, abin da aka koya musu ba su yi amfani da shi ba, ko kuma da aka koya musu, mai gidansu da suke bi yanzu a siyasa ya yi flushing ɗin kwakwalwarsu. Saboda haka kwakwalwarsu ta koma ƙwaƙwalwa irin wacce ba ta yi daidai da irin tarbiyyar ƙasar Hausa, ko ba ta yi daidai da irin tarbiyyar musulmi da 'ya'yan musulmai ba. Saboda haka sun ɗau wata tarbiyya ta musamman tasu, irin wacce ta cin mutuncin duk wanda ya saba wa ka'idar aƙidarsu, wanda kuma wallahi wannan ba zai kai su ga gaci yadda suke buƙata ba. Kuma muna faɗa musu suna ganin kamar da wasa muke yi, sai lokacin da suka yi faɗuwar bakar tasa za su gane abin da muke gaya musu gaskiya ne. Kuma don kar su zage mu, sun yi kaɗan, sun yi ƙanƙanta, mu ƙi fitowa mu yi musu bayani. Shi yasa duk yadda za su kafe musu zage mu, su sani a cikin su babu wanda ya kai kimar da ni zan kafe shi in zage shi, domin kun mun kankanta, na rantse da Allah. Saboda haka amma ku yi ƙungiya, a baku kuɗi, a ziga ku, a yi muku duk abin da aka, a duk abin da za ku yi, ku yi. Abu ɗaya ne da na san cewa in Allah ya so ya yarda, ni dai ta wannan ɓangaren, in Allah ya yarda, in sha Allahu, abu ɗaya ne nake tunanin cewa in Allah ya yarda, ina roƙon Allah kuma akan haka, wallahi na fi ƙarfin ku. Wani a cikin ku ya tare ni ko ya kai mun hari a wani guri da nake a zaune, in Allah ya so ya yarda, wannan duk wanda ya gwada yi mun wannan, in Allah ya so ya yarda, daga kaina ba zai sake maimaitawa ba. To saboda haka wannan ba za ta sa mu janye ba, mu daina faɗa saboda 'yan baya, kar ku ɓata tarbiyyar 'yan baya. To waɗannan su ne kaso na biyu, 'yan Kwankwasiya kenan, masu bin waɗansu daga cikin masu bin Kwankwaso. Sai mutane na uku, 'yan Hausa banza. Waɗannan kuma dama maguzawa ne, ba za su so Ahmadu Bello ba, ba za su so Tafawa Balewa ba, domin suna ganin cewa da Tafawa Balewa da Ahmadu Bello musulmai ne. Wannan shine matakin farko da ba za su so waɗannan mutanen ba. Sannan shi Sardauna ba Fulatani ne, su kuma a rayuwarsu wanda suka tsana a duniya shine ba Fulatani.